إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malam Umar, akwai al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, ba wai Kirista ba ko arne, bakin arne ko wani irin mutum daban a cikin musulmi. Jabu suna izgiri da ajininsu, izgiri da ajinin suke yi yadda suka gani dama. Ka ga mutum yana riyawa shi ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi doku wani gida wai an gina shi aska sai ce gidan manzon Allah ne, wani gogo ne ringe tallansa ce ga gidan manzon Allah wajen da aka haife shi. Doko takrimi na gidadawa wanda aka yi shi zo ya nuna mutane, ina nuna wanda ba su musulunta ba, wayoyu kasan waje suna gan cewa na karya ne. Duk mai hankali ya kalli wannan san karya ne. Ina hoton shi manzon Allah? Shine tambaya farko. Shi bature ko mahaukacin da bai shi da ilimi, abin da zai fara tunanin musulmi ne suka nuna wannan cewa gidan manzan Allah ne. Gidan manzan Allah ne. Sun san lokacin manzan Allah ba hoto. Shekara 100 nan, ba wai shekara 100 nan ba hoto. Kirki da zai shiga nan.
Gaskiya dai kam.
Ya za a yi a zo musulmi su ringa ɗaukar gidaje kogo su zo su ce gidan manzan Allah ne? To izgiri da ce shi a duk wani takalmi a ce takalmi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma suna neman mutane su yi tabarruka da shi da da'awa sun manzo Allah suke yi.
To malam, ko kuma aji abin aka yi har ya kawo yanzu shekara 1000 da wani abu yana aji.
Ya laita akan wakallahu ya Laita takalmin manzo Allah sallallahu da ajiye shi ai ba laifi ko wani abu.
sai yanzu aka ɗauki hoton shi.
To anuwa
Gaskiya tabbas wannan shine abin.
Shekaru shekara 1000 da shekara 400 da shekara 42, an waye akan kallawa, an waye wani in takalmi ne. Kagan takalmi kuma za a gan ba wannan siffan ban takalmi ne wanda aka yi shi na jagwalgwale haka.
Baya baya ma.
Eh, da wani wanda abin ta. To waɗannan da suke yi suna gyawo mana wanda ba su musulunta ba su kalle mu addinin mai tattaro ne na iskanci.
Wayyo, da ƙauyanci.
Eh, da kawaici da rashin hankali. Ina hoto lokacin zamanin manzo Allah? Kuma da gaske ake ana yi. Lanna gan gidaje aka nuna wanda aka gina shi da gogo, aka gina shi da siminti. Yaushe aka gina?
Duk masanin tarihi ya san ba haka.
To wai Ni abin da yake mun ciwo, bature da sauran mutane sun kalli wannan, su ba ruwansu da musulmi jabu ne ko mai ce ga musulmi ba je lahira ba. Ga waɗannan da suke ce akwai Allah bauta masa, waɗannan tarkacen masu ci da addini da masu iskanci, wala Allah muna bara a kansu.
Na'am malam.
Da yake na biyu yanzu ba mu sani ba.
Na'am malam.
Masu akwai wasu abin nan kafofin labarai wanda kasan waje suka kafa su a nan Najeriya, suka sa sunan irin sunan na yankinmu domin a ribance mu. Da ire-ire waɗannan da aka kallon su suke riyawa cewa kawai aji na abin da ya gin dama, kawai saka kayan da ya gin dama. Ta yanzu ya waye gari matasanmu wanda sun kasa yin karatu bokun ma sun kasa, baranta na ajini ba su yi ajinin ba, ba su karanta ajini, la karatun jini la karatun boko. Sun gama, wasu da suke da ƙoƙari sun gama karatun ma ba su da aikin yi, aure ma ba su da aikin yi. Yanzu abin da aka fito da shi yanzu shine izgiri da ajini. Yarinyar ta sa hijabi, a ringa ce mai abaya, mai abaya, mai abaya.
Ana mata dan kira, ana mata iyo.
Ba gidajiya ce, amma wanda ta sa har ana gan hanjinta a nan taƙaice, to ta ce wayayya. Bakake mu fa nan kuma arewa wanda su bokun ma ba su sa sun karanta shi ba, wayewan kai ma babu, gidadawa ne, amma suna kin Allah.
Suna kin suna manzo Allah, suna kin addinin Allah. Kuma maimakon su yi tawassul da ƙauna Allah da manzansa, su fita cikin bala'in rashin abin yi, Allah ya kiyaye su da shan kwayan, Allah ya buɗe mahangar su su yi karatu, su yi auren, ba za su yi ba. Faskancin ma ba su da kuɗin yin sa.
To fa.
Amma suna yin da mata. Kuma abun mamaki, a nan Kano ma. Saboda mun ji daɗi matakin da shugaban jami'a ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Nazareth ko? Mun gode masa, Allah masa albarka. Duk wanda ya ce da musulunci kure a ce da shi cas. Don bala'in da muke ciki wannan sokara musulunci ne. Wasu suke tashi ba su yarda ba. Sokaran da ake ba musulunci. Wannan abun ake yanzu kuma an ɗauko da wani sau kuma na yin abin nan kwas. Akwai ma mutane yadda hadisi ya zo a hadu ne ba za a aiki da shi ba.
Kuma dai.
Eh. An so a tattara malamai wurare daban-daban, jami'o'i, sha koya masu cewa hadisi ga yadda yake. Don ƙasashen Laraba shugabannin sun fara wannan.
Sai mutawatir kaɗai za a aiki da shi.
Ya san me mutawatir?
To fa.
Ana so ne a soki addinin Allah. Sha yi taro akwai maka usul. Menene usul?
To fa.
Usul ilmin kalam ne. Ba san shi lokacin manzo Allah ba.
Ko lokacin sahabbai.
Ba san shi lokacin sahabbai, ba san shi tabi'i. Menene usul?
Masu
sha zuwa ce, sha ce wai yanzu ya saba ka'idan kawa'id na kaza. Ana ta yin taro. Kuma wanda suke biyan kuɗin ma yanzu European ne, abin nan, Kungiyan taron Turai ne.
ƙasashen Europe. Ok, tarayyar Turai.
Suke fitar da kuɗaɗen ga yawan na kwasa-kwasa. Domin a tsaye irin malaman jami'o'inmu su yi wannan barbarar akida, duk hanyar da za su ma musulunci sun yi sun kasa. Ga kuma wannan koyarwa. Suna kin mu.
Na'am, mala anan ba su yi waiwaye a dan tafiya yanda Allah ya kiyaye sunna wajen yin wasu rijal.
sun sani ne sun sani Ne hatta ko shugaban ma Larabawan ya ci hadisi a da kaza kaza, wani jahili fa cikin jahilan wanda iyayensu suka kafa jinin, iyayensu suka kafa komai.
Na'am. Suka ba da kuɗi don a yi addini, littattafai.
aka yi addini. Yanzu shi abin da yake Kenan. To in kana suka yi abu ka tara malamin ma, kai ba fannin ka ba ne.
Sai ka tambaye su.
Tambaye mana, fasalu ahla zikri kuntum la ta'lamun. Hadisi ahad wanda ya raba sai hadisi ahadun da aka ce hadisi ahad da mutawatir sauransa, kai ka rubuta shi ne?
Kuma mala ai tun da can
Wanda ya rubuta shi masumi ne? Eh, na ruwanka da wannan zancen. Kaga wanda suke izgir nan bakake mu, yaran da sun kasa yi ƙwaya ma, kuɗin ƙwaya ma ba su da shi. Su suke izgir da addini. To shi izgir da addini haɗarinsa rufe ƙofa Allah yake yi. Daga nan karɓar tuban kamar zai yi ba.
Inna lillahi.
Yana da wahala.
Na mala-
Domin an fito fagen yaki, she munafikai suke izgir da sahabai. Ba Qur'ani ba, ba Allah ba, ba manzo Allah ba, sahabai suke izgir da su. Cewa sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun hadu da makiya shi su gudu. Amma ga su da ci da sha butun, suna izgir suna dariya.
Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Wa nal'ab.
Qul abillahi.
She aka je aka gaya, kafin a je a gaya manzo Allah wahayi su.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sahabin ya ce na ga munafikin da ya kama akara abun hawa manzo Allah sai yana neman afwa cewa manzo Allah wasa muke. Allah ya ce la ta tazkar kafartu ba da imani. Shuf, kun kafirce, kar ku nemo wani uzuri da akwai iman ta tare da ku kafirce. Ai ba ɓangaren izgiri ke fito da mutum a cikin sahabai ake masa wannan izgirin. So wannan wani yaro ba gidaje nan dan kwatamin ya ga wasa da sahabai da wannan kagin wannan yaro da ana abun kirki, wannan yaron wannan mutum ne.
Gaskiya.
Wani abu jabbar me yaron nan irin ga izgir daji ne da sahabai a wannan, kuma har mutane su bi shi.
Kacu.
Izgir da sahabai barantanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan tarkacin yan takarmin a izgiri da aji na a gama lafiya, ka ringa gya hadisi kana izgir da sahabai har ka zage wasu sahabai. Yaro waye kai? To anan haka aka yi, ba itizali.
Wai.
In ka duba Qur'an fa yace a suratul Furqan, sun ce wa qalu ma li hadha rasul Ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq.
Na'am.
Laula unzila ilayhi malak fayakuna ma'ahu nadhira.
Na'am.
Aw yulqa ilayhi kanzu aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Shan le ci shuf unzur kayfa darabu laka al-amthal.
Na'am.
Fadallu fala yastati'una sabila.
La yastati'una sabila.
Ba aya izgiri ne fa. Sun ce wani irin annabi ne mai yawan kasuwa, mai tafiya kasuwa? Inda annabi ne, mai zai kai shi kasuwa? Waɗansu gungun munafikai da wajen su kafirai, manya-manyan kafirai suke yaudare ka ƙananan mara hankalin. Ca annabin ku ya yake cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Ya kulu ta'amu yamshi fil aswaq. In dai annabi ne, laula unzila ilaihi malak, da an tura shi da mala'iku mai nuna cewa shi na annabi. Duk wannan izgiri ne fa. Ƙarshen ne ce unzur kaifa darabu lakal amsal. Dubai da suka kwatanta ka da izgiri, izgirin unzur kaifa darabu lakal amsal. Shi Allah ya ce fadallu, sun bata, fala yastati'una sabila, ba hanyar da samu shirya.
Wai.
Duk mai izgiri su ne shi zan ce khataman lahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wannan gishawan izgiri ne.
Wato malam, ana ganin shi kankanin abu, amma muninsa ya wuce.
Wayo, Ai gashi duk wurin da izgiri ke, ƙofa a rufe yake. Ai mai izgiri na so rushe addini ne. Mai izgiri na so rushe addini ne. Baki mutum ka zo titi ka ringa cewa kana wasa da abaya. Baki mutum shekarar 1400 da wani abu, ka zo kana soki abin da sahabbai suka rubuta, baka san su ba, baka san me aka yi ba, baka da ilimin koyi arabiya, abu ajami ne kai, baka san komai ba. Yaushe aka haife ka? Ka san me hadisi?
Littattafan da aka shekara 1000 kuma yana cin su gyara.
Kuma ka san me hadisi? Kawai fasikancin ba zaka ajini ka bari ma masa ajini ma. Me na ke gwalgwale? Me na iskanci da ajini? To ka gan illa isgir da ajini. Ya su ɗauka iru ina wani shi'anci na iskanci, shi'anci wanda da ka duba abubuwan da suke fada a cikin Ramadan.
Subhanallah, subhanallah.
Cewa annabawan da suka wuce ma shi'anci suka yi. Ai mutanen nasu hauka ne ma.
Tabbas.
Wai da hankali yaushe zai yi shi amana?
Ba sai
Shi an da suke ma abin nan Husaini waya.
Husaini waya.
Lokacin ba malam Husaini ya mutu, jika manzo Allah, shugabannin aljannan, yaushe ne yan ce ko bi mu baraka yi? Wai mutum na da hankali zai yi shiya?
Gaskiya.
Mutum na da hankali zai yi shiya? Wadannan tarkace ka zo ka ringa sauke mana sahabai da iyalan manzon Allah, in ba na cikin kunzumin jahil ba, ajini ne wannan?
Ko kaɗan.
To izgir da ajini mala tashi hankali ne. To muta kira yan boko namu da wasu daga yan boko namu wanda ba su yi karatu ba, su sai hankali. Allah ba sai izgir cika ajini. Mutum zo bai san komai, doko sahabi izaka ya doki malam. Ai mutum da zai taba irinsa Abakar ta bayan da asara ya isa. To Malam Umar, duba irin wahalan da sai na Bakar suka yi a cikin addini.
Na'am, malam. Ayyo.
Shi ka zo yanzu a rayuwanka baki ka kafirta shi.
Cikin sauƙi, salin alin nan. Ina.
Da abin da ya yi Allah ba zai karɓa ba. To ai da haka ne ma ka tosaya ma kanka. Wani abu kai kayi Allah zai soka.
Wai.
Kana da garanti zaka shiga aljanna. Inda kana riyawa ne kana sai iyalin manzo Allah, shi na baka riga ka.
Sosai. Tabbas.
Ya riga ka. In kana riyawa ne kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar jika manzo Allah ya aura, jikan nan na Hadijatu, irin na Fatima, kuma rayuwarsa baki da kakaf son manzo Allah ne da kuka.
Na'am. Allahu akbar.
Yarsa take aure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ka zo ƙarshe, wani abu kayi? Zanga-zanga cici da bakin kaya da bakin cici da baƙin zuciya.
Fidda mata da yara suna shan wahala.
Da baƙin zuci da baƙin kaya da baƙin cici da baƙin zuciya, shi zai nuna kansa manzo Allah?
Ko kaɗan.
Tarkace kawai shi fitina. Yanzu ya za a yi ka zo ka fito da waɗannan sahabai cikin addini? Kai mai kayi? Wasu ma shayi annu agu suke sa da mota.
Kacu.
Wannan shi na addinin nan?
Ƙasa.
Wannan shi na addinin Allah?
Ina fa.
Fitinannun kawai. Izgir da addinin Allah baya bukatarsa. Ba yadda za a zage mara sahabai ko Qur'ani ko hadisi mai shiru.
Na'am.
A wannan wuce. Wanda ya ci mara kuri shi mu ce cas. Waɗannan tarkace matasa 'yan kwayan nan da suke izgir da yara ma, mata ku sa kayan ku.
Ku sa baya, ku sa hijabin da zai suturce a jikinku. Ba lalle baya ba, duk abin da zai suturce mutunci ku yi. Allah ne ya ba ku dama ku saka. Zina ba kyau, zina haram ne. Allah ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa sa'a sabila. Zina ba kyau jama'a. Menene zina? Miji nawa zaka yi? Ka zo ka shi an zaba Allah. Allah ne ci baya so shi ya halce mu. Ci fanki homa tabarakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Menene zina? Mun ba dabbobi ba ne, ba ƙasashen yamma ba ne wanda suke amfani da mata kamar yan akuya. Muna da ka'i wanda na gode ma shugaban jami'a wanda ya doki mataki, kuma muna gode ma abubuwan da wanda suke goyi bayan kan irin waɗannan.
Na'am malam, Allah ya saka da Amin amin, Allah ya saka da.
Allah ya samu gama lafiya.